Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Mutumin nan da ake zargi da kashe amaryarsa domin yin tsafi da sassan jikinta ya sake gurfana gaban kotu. Wata mata ta daddage ta ɗirka mijinta alburushin bindiga a ka bisa wata takaddama da ta ɓarke tsakaninsu. Kwaji yadda zaman jinya ya kai su ga sasanci a lokacin da take jinya sa asibiti. Shi kuwa wani tubabban ɗan daba ya ce matuƙar gwamnati tana so ta ka ƙarshen faɗace-faɗacen daba, to ya zama wajibi sai ta yi rigakafi da 'yan alaraya daba waɗanda su ne kanwa uwar gami. Shin ko mai sauraro ya san su waye 'yan alaraya daba? To idan kuka biyo mu cikin shirin za ku ji. Shi ma dai wani matashi da ya bakance na yin azumi 30 idan Arsenal ta ɗauki kofi ya shiga tare da bi da zulumi. Sai a gyara zama domin jin gundarin shirin, sannan kuma mu karkare da wasikar mu takaicu. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Inda Ranka, wanda masu magana kan ce ka sha kallo. Hankulan al'umma dai ya fara dawa jikinsu bayan da rundunar 'yan sanda ta fara ɗaukan matakin ba sani ba sabo akan 'yan daba da sauran masu aikata manyan laifuka a jihar Kano. A yanzu haka dai kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Ibrahim Adamu Bakori ya ce kasa da wata guda ɗaya 'yan sanda sun kama 'yan daba sama da 300 tare da wasu mutanen daban da ake zargin su da aikata manyan laifuka, sannan kama tarin makamai a hannun waɗannan 'yan daba da ake zargi suna yin amfani da su wajen kassara mutane ko kuma kashe su. Kwamishinan 'yan sanda Ibrahim Adamu Bakori ya ce duk da tarin rahotannin da ake samu na barkewar faɗace-faɗacen daba a nan Kano, ya ce rundunar 'yan sanda tana samun nasara matuƙa na yakar 'yan daba da kuma 'yan ta'adda da ma sauran masu aikata miyagun laifuka a jihar Kano.
Jihar Kano na cikin kwanciyar hankali kuma cikin lumana sakamakon ci gaba da faɗaɗa ayyukan tsaro da aiki tare da al'umma. Duk da haka, a cikin wannan lokaci mun samu rahotanni na faɗace-faɗacen daba a cikin birnin Kano, musamman unguwannin Fage da titin IBB da Hotoro. Har ila yau an samu matsalolin tsaro a iyakar Kano da Katsina, Kano da Kaduna. Don magance waɗannan matsaloli, 'yan sanda tare da sauran jami'an tsaro a ƙarƙashin Joint Task Force JTF sun canza dabarun aiki ta hanyar ƙara tura ma'aikata, tattara bayanan sirri, kai hare-hare kan 'yan ta'adda.
Kwamishinan 'yan sanda Ibrahim Adamu Bakori kenan. To sai dai a daidai lokacin da kwamishinan 'yan sanda da 'yan sanda da ma sauran jami'an tsaro ke ta ƙoƙari wajen fafutukar faɗace-faɗacen daba, sai ga wani matashi mai suna Usman Gundiman Gyaranya, wanda dubabban ɗan daba ne a nan Kano. Ya ce matuƙar gwamnatin Kano tana so ta yaƙi faɗan daba a jihar Kano, to sai ta fara faɗa da 'yan alaraya daba. Domin ko ya ce 'yan alaraya daba su ba 'yan daba ba ne, amma su suke fin mai kora shafawa. Domin ko su suke zuga 'yan daba suke faɗace-faɗace. Kuma ya ce sun fi 'yan daban yawa.
Dan Allah ya daba babu wanda ya kai su hadda masa masifa da bala'i a gurare daban-daban. Sakamakon me? Idan babba ma mai niyyar yin abu ba, to yaro fa zai sa shi yayi. Sakamakon me? Su yan Allah ya daba ba fa faɗa suke ba, ba sa faɗa, amma su ne masu haddasa kuma faɗa. Ko ɗaya ko alama dan Allah ya daba in ya ga ma ko dutse ba zai ɗauka ba.
Wato kamar 'yan ma'abba ne su suke zuga 'yan daba.
Aha, su ne masu zuga 'yan daba. Eh, su ne masu zuga 'yan daba, su ne wanda idan ɗan daba ya taho, kafin idan ka juya bayan ka duk zaka gansu ko dutse ɗaya babu. Wani ma kawai ihu kawai su kana jina idan 'yan Allah ya daba kawai su a zo daba su ihu su daɗa haddasa abin.
Har ila Gundiman ya ba da wata bara da kuma lakani na yadda da zarar kaga 'yan daba sun mamaye waje, kana faɗar wannan take ko wannan slogan, to sai su ƙyale ka. Ga yadda ake faɗa.
Mu muna da inkiya ta yan daba wanda in Allah da ko me ake idan ka taho kai wannan inkiyar da akwai wanda dole sai sun fada in dai suna rangar. Sakamakon me? Ai addu'a kai musu. Yanzu idan ka taho hanya ana wannan a ana ƙwace ana menene, kawai sai ka taho da yan babur ɗinka da wai ka gaban waya, a ya ake ciki ne baba, a to Allah ya kare, yan wahala ne suna can, Allah ya kare.
Da ƙarshe dai Gundiman ya ce matuƙar ba za a tsawata wa da 'yan siyasa da suke ba wa 'yan daba naira 2,000 ko 5,000 ba domin su je su shaye-shaye don ɗaukar makamai su farwa jama'a. To Gundiman ya ce wallahi tana ƙasa tana dabo, domin kwa faɗan daba ba fa zai ƙare ba. To Allah Ubangiji ya warware ya kama ƙarshen wannan al'amari. Wani Alaramma Ilyasu Suleiman Ɗorayi ya shigo filin Inda Ranka tare da kira ga al'ummar musulmi kan su ƙara zage dantse wajen cin ribar waɗannan gwalagwalan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja.
Ya tabbata a cikin hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, duk wanda ya samu sallah asuba a cikin jam'i a masallaci, sai ya zauna yana ta wuridi ko yana ta azkar ko karatun Qur'ani, bai fita ba sai da rana ta fito, sannan ya tashi ya sallar nafila raka'a guda biyu kacal, Sannan ya tafi gida, to Allah subhanahu wa ta'ala zai rubuta masa ladan kamar ya yi aikin haji da umara cikakkiya.
Malam Iliyasu Suleiman Ɗorai kenan. Kai duniya, ina za ki da mu? Wani matashi ya gayyato mutane an yi garkuwa da mahaifinsa domin karɓar kuɗin fansa. Kiliyar Amina Tijjani Gyaranya tana da ci gaban labari.
Mahaifinsa bisa zargin cewa yana da dukiya da dabbobi masu yawa. Binciken ya kuma gano cewa an sace dattijon har sau biyu, inda aka karɓi kuɗin fansa naira miliyan 2 a karon farko da kuma naira miliyan 4.5 a karo na biyu. Rundunar ta ce ana ci gaba da neman Ali Haruna, jikan dattijon da ake zargi na da hannu a al'amarin. Kazalika rundunar ta jaddada aniyarta na ci gaba da yaƙi da masu garkuwa da mutane da 'yan fashi a faɗin ƙasar nan.
To an gaida Amina, Allah ya kiyashe mu da wannan ɓatan basira. Ma sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Yanzu kuma sai kotu, inda mutumin nan da ake zargin sa da kashe amaryarsa domin dai yin tsafi da wasu sassan jikinta ya sake bayyana a gaban babbar kotun jiha, har ma gwamnati ta gabatar masa da shaidu. Wakilinmu na kotu Baka Noma na da ci gaban labarin da ma wani.
An sake gabatar da Jabir Ma'azu babbar kotun jihar Tarno wadda ta zauna a Bompai ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Halima Nasir bisa ƙunshi tuhumar kisan kai wanda ya saba da sashen 221. Jami'in kotun Mas'ud Gwangwazo shine ya fassara masa, kuma a zaman kotun lauyan gwamnati mai gabatar da kara Abdulkarim Kabir Maude San shine jagorancin lauyan gwamnati kuma ya gabatar da shaidunsu guda uku, wato Abubakar Alkasim da Shehu Hassan da kuma Yawu Kabir, kuma dukkaninsu sun ba da shaidar abin da suka sani. Daga ƙarshe kotun ta ɗage zaman zuwa ranar 19 ga watan 6 na wannan shekarar domin sake gabatar da shi. Kotu kuma ta ba da umarnin a sake aikiwa da shi gidan gyaran hali. Ana zargin Jabir Ma'azu da ke garin Gwarzo da kashe amaryarsa wato Maryam, inda ake zargin ya kashe ta ne ta hanyar amfani da wasu sassan jikinta. Ana zargin sa da yin tsafi da sassan jikin. A labarin kuma daga babbar kotun shari'a musulunci da ke Sabon Garbola ƙarƙashin jagorancin alƙali Dr. Bello Musa Khalid aka ci gaba da shari'ar nan wadda ake zargin wani mutum wato Ismail Ibrahim haɗin baki domin aikata laifi da zamba da kuma cuta, inda ake zargin ya zambaci wasu alarmomi har sama da mutum 400, inda ya ce gwamna ne ya sa shi ya tara su su dinga yi masa addu'a kuma za a kai su ƙasa mai tsarki. Tun a zaman baya an karanta masa ya kuma amsa laifinsa, inda a zaman kotun na yau mai shari'a ya ba da umarnin a je a tantance kuɗaɗen da ya karɓa a hannunsu, kuma kotun ta ɗage zaman zuwa ranar 22 ga watan 7 na wannan shekarar domin sake gabatar da shi, kuma tuni kotu ta ƙara aikiwa da shi gidan gyaran hali. Bayan fitowa da kotu, filin Inda Ranka ya zanta da wasu daga cikin alarmomin inda suka ƙarin bayani kamar haka.
An zo kotu saboda neman haƙƙi na an gano cewar wannan tafiya ƙarya ce, shi ya shirya ta. Abin da aka yi a kotu yau, alƙali ya tambaye shi akan cewar ya amsa tuhuma a baya zama da aka yi, to yanzu ba kuma ya yarda ya aikata. To kafin ya yanke hukunci aka shigo da maganar akwai mutane daban-daban da ya karɓi kuɗaɗen su, akwai lissafin baya, akwai kuma sababbin lissafi da aka samu.
Damuwa, akwai damuwoyi da yawa, saboda yanzu haka akwai abokina wanda yana cikin wani yanayi ba daɗi da iri-irinmu da yawa. Ya bar duk sabgoginsa da sauransu, kusan kwanansa 45 a tare da ni. Dan yanzu haka mutane ma bashishikan da suke binsa ya yi masa yawa, kusan wasan ɓuya yake da iyalansa. Ba mu haƙura da maganar tafiya ba, saboda gwamna mutum ne mai adalci wanda kuma matuƙar Allah ya sa ya ji wannan al'amari zai dube mu, kuma mun yi addu'a kuma muna da rijayin insha Allahu Allah zai biya mana buƙatu.
To an gaida Baka Noma. Shi kuwa wani matashi da bidiyon sai karaɗe zauren sada zumunta da ya bakance kan cewar matuƙar Arsenal suka ɗaga kofin Premier, to babu shakka zai azumi 30, sannan kuma zai ba abokinsa naira 50,000. Domin ko bayan yin wancan bakance sai kuma gashi Arsenal ɗin sun samu nasara, inda ya ce to hankalinsa fa ya dawo jikinsa, naira 50,000 ba zai fa ba abokin nasa ba, amma azumi 30 ya ɗauki aniya domin yi bayan sallah. Amma dai ya ce fa ba zai ƙara ba, domin kuwa ya ce shi kansa ya yi da na sanin yin wannan bakanci. Ga wannan matashi.
Yi wa abokina kyautar 50,000. So inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To abokina dai 50,000 ba ita ba labarin ta, ka yafe mu. Magana azumi kuma za mu fara bayan sallah. Lallai Allah ba abun wasa ba ne, ƙwarai sai mun yi azumin nan. Wallahi da gaske ne kuma za mu yi. Wannan yana nuna ma wato wani lamarin ma sha'anin wasa mu daina sa Allah a ciki. Wallahi ban taɓa tsammanin Arsenal za su iya ɗaukan Premier League ba. Don wallahi tun ɗazu jikina ɓari yake akan wasan nan. Gashi ko an ci Man City.
Ko da yake dai 'yan Arsenal ɗin sun ce dan Allah ya ƙara yin wani bakancan, domin kuwa suna da final na Champions League a gabansu.
To idan kunne ya ji dai, 'yan magana kan ce gangar jiki ta tsira. To wannan kenan. Kafin mu je ga wasikar mu ta kaito, filin Inda Ranka yana nema wa Aisha Muhammad neman taimakon naira 1,300,000 da ɗoriya da za a yi mata aiki a asibitin ƙashi na Dala. Wannan baiwa Allah dai ta aiko da takardarta ta hannun Halima Wada Sinken ta nan Freedom Radio, inda take nema a taimaka mata da wannan kuɗi sakamakon lalurar karaya da take fama da ita. Kuma mahukuntan asibitin ƙashi na Dala suka ce wajiban sai an ajiye wannan kuɗi kafin ci gaba da kula da lafiyarta. Har ila filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Zainab Ubale, inda ake neman naira 25,500 a matsayin kuɗin magunguna da za ta siya a asibitin Murtala sakamakon lalura take fama da ita a ciki. Fatan bayan Allah za su taimaka. Yanzu kam lokaci yayi da zamu gayyato Zinira Garba Baban Ladi, wacce za ta shigo ɗauke da wasikar mu ta kaico.
Ya ci gaba da cewa bayan na tsara amarya, na faki ido na shiga ɗakin uwar gida, ita ma na bata haƙuri, na ce na san ba ita ta aikata ba, sharri kawai amarya ta yi mata saboda tana so ta raba mu, ni kuma na gaji da halayyarta, zaman haƙuri kawai nake da ita tun da daɗewa, ko kaɗan bata iya girki ba. Ashe amarya ta ga shiga ta ɗakin uwar gida, kuma duk waɗannan maganganu da na yi a kunnenta. Ai kuwa na ga tonon silili a gurinsu. Wallahi wata maganar ma na manta na gaya musu, suka dinga tsuye ni, kuma sun gane ni ne na zuba gishiri a abincin don na haɗa su rigima. Gaskiya na ji kunya kamar in tsaga ƙasa in shiga. Yanzu dai girma na ya zube a idanunsu. Suna yi min kallon munafikin maza. Sun ƙi sakin jiki da ni gaba ɗaya. Ko abin yabo suka yi, in na yabe su sai su gwale ni. Da fatan wannan zai zama darasi musamman ga maza masu hali irin nawa.
To an gaida Zinira, da kuma fatan gani gaba ne 'yan magana suka ce ya ishi wani tsoron Allah. Baki ɗaya kuma abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, sai Zainab Aminu Bakori, Halima Muhammad Galadima ita ce ta sarrafa na'ura don sadan da ku, ni kuma Yusuf Bala Abdullah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.